Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Baki dajiya ko gwaila kashi na 19. Sai kallon Kinanatu yake har Hajiya ta lura. Ya miƙe, ina jin shigowa za su yi. Yana fita Hajiya ta ce, jiya na ga bokitai cike da kaya, komai kin ɗebo kin kawo. Khadija ma ta ce kin kai musu. Eh, ko za ki raba mutane? Ai ina da naki na wannan naku ne da mutanenki. Na sani, na ji kin ce ba wanda ya san ke ce kika yi, kin ga hakan zai sa duk ki ba da ki ce daga wurina. Allah ya miki albarka, ya ba ku zuriya ɗaya ba. Amin. Ki je ga can sun hau sama, ki samu ko ruwa ki kai musu. Ta miƙe ta ce to. Su shida ne ta durƙusa suka gaisa, sai dariya suke ta wuce. Ta fito da tire ta jero filet da ta zuba cincin dubulan, dambun nama da alkaki. Ta je ta kawo musu lemuka da ruwa, sannan ta ƙara komawa ta fito da ledoji shida cike da kaya. Suka buɗe baki suna mamaki. Tana gama ta sauka ta koma wurin Hajiya. Ba su kaɗai ba, hatta MD ya ji daɗi ya kuma yaba da hankalinta. Bayan sun fita yan aiki suka hawa aka gyara ko'ina, ita kuma ta gyara inda suka kwana. Bayan la'asar Anta Asiya ta zo, murna tsalle har Hajiya sai da ta mata 19 ta arziki, ta yi mata rakiya har gate. Maimama ta zo suka sha wuni, ta bata kayan dubulan da yawa da man shanu a kai wasu inna, ta ɗibar musu kayan lefenta wanda duk ya taya ta zaɓe ya ba da direba aka maida ta gida. Cikin sati ɗaya ta yi wata irin shakuwa da shi kamar sun shekara, saboda ya saki jiki ya nuna mata so da kulawa. Sannan ya saba mata da romance kala-kala, har ta kai yanzu ma tana iya kissing ɗin shi sai bayan ta yi ne kunya ke kama ta. Ga wasa da suke kamar wasu ƙananan yara da 'yar goyo idan tana mishi wani calikanci. Hajiya na yaba da hankalin Kinanatu, ta san ya kamata ga kawaici tana da kyautatawa. Tun yana sace ta suna fita yawon dare har Hajiya ta sani. Yanayin shakuwarsu ya ba Hajiya mamaki, hankalinta ya kwanta sosai. Kamar kullum da safe suka tashi bayan sun yi kalaci, ya goya ta daga kicin suka dawo ɗaki. Ya ce da ita, yau sai maraice za mu sauka, na lura manta kike da ni a gaban hajiyarki. Ta yi murmushi, haka zaka ce? Jiya ƙiri-ƙiri ka sa na biye ma muna ƙoƙari gabanta, sai daga baya ka bar ni da kunya. Ya gyara musu filo ya janyo ta bisa cikinsa ya cire vest ɗin ya fara shafa ta yana dariya. Ta kai bakinta cikin nashi ya lamshe ido suka shiga duniyar masoya. Sun rikice ta gama ruɗewa, a hankali ya birkitar da ita ya zura harshe a kunnenta ya fara salo a wani ɓangaren kuma sai ta ji wani baƙon abu. Ta zaro ido, amma ina a hankali yake shiga yana wani irin salo cikin kunnenta. Lokacin da ya daidaita ta saki wani ƙara, ya baro kunnen nata da sauri ya nufi bakin yana faɗin sorry. Da ta ga zai tafi wata hanyar sai ta fara langwabewa tana marairaicewa. Shi ko faɗi yake, ki haƙuri Kinanatu, na kai makura. Don tana kuka har ta kasa. Babu wanda bata kira ba yau dai har da su Goggo da Hafiza ƙawayen faɗanta na ƙauye. Shi ko ya gama fita hayyacinsa. Sambatu kawai yake yi, ita ko ta yi nadama. Da rana sanin ya amince ranar farko da ya ce zai mata hankali. Tun tana iya motsa har ta kasa daga koda ya tsane. Yake kiɗan sai yake rawarsa dai, muryarta duk ta dusashe saboda azaba. Bayan wani lokaci da ita lissafin ta an kwana wuni, ya saki wata ƙara kafin ya faɗa saman ta kamar baya motsi. A hankali zuciyoyinsu ke harbawa lokaci ɗaya. Ya ƙoƙarta tare da yin bajintar zamewa ya kwanta bisa gado. Ya janyo ta zai rungume ta saki kuka. Da ƙyar yake magana, ke an gama yi shiru. Ya rungume ta yana rarrashi, ki haƙuri, haka ake duk wata ƴa mace fa, ba a kanki aka fara ba. Please I'm sorry. Ko motsi ba ta son yi ta kwan. Sun fi awa ɗaya kwance yana ta fama rarrashi. Ya miƙe da ƙyar bai shawara da ita ba ya sungume ta tana ihu tana ingije shi a hadda cizo, bai saurare ta ba sai da ya saka ta a cikin baho. Yana ta dariya yana faɗin, rigima fa ta dawo ɗan ya shakaf ko? Tana ciki ya amfani da roba ya haɗa ruwan zafi yana watsa mata, sai da ya gama wanke mata jikin shi ma ya wanke nashi. Sannan ya cika bahon da wasu ruwan zafi, shi kam sun mashi zafi amma ita za su taimaka mata. Yana tsaye tana ta kuka ya riƙe ta gam, ganin tana son miƙewa saboda zafin Dettol ɗin amma ya ƙi yarda. Ki haƙuri zai taimaka miki fa. Ya zuba wasu a roba ya sa tawul yana gargaza mata jikinta ko'ina. Idanuwanta duk sun kumbura saboda kuka. Da ya taɓa ta sai ta buge hannun. Tana turo baki shi ko dariya yake yi. Ya gama mata tsaf, shi ma ya amfani da shawa ya yi nasa sannan ya fito ta suka fito. Ya kawo mata mai da kaya ya ce ki shirya ina zuwa. Zan samu miki magani can ɗakin. Ya fita. Da ƙyar take saka dogon rigar duk jikinta ya tsami. Ya bata diclofenac biyu ta sha, ya shafa mata wani magani a jiki da ƙafafu da hannu mai shiga jiki. Ya yaye bedsheet ɗin ya sa wani sai satar kallonsa take ta tana jinjina rashin kunyar ɗa namiji. Yana zuwa ya sungume ta ya mai ta tashi da sauri za ta fara kuka.
Ya hawo ya tallafa fuskarta, ki barci, ni fita ma zan yi, ki haƙuri. Ya ƙarasa maganar yana dariya. Ta harare shi ta kwanta. Ya ƙara galgalewa da dariya, ya sauka yana faɗin, na yi missing kallon fa. Da farko na ɗauka harara ce, sai daga baya na gane na love ne. Ya ja ƙofa yana ta dariya. Ta saki ajiyar zuciya, shi ke na aikin gama ya gama. Ka, ni yau na ga rayuwa ta ni Kinanatu. Barci ya ɗauke ta ba tare ta hankara ba, sai bayan sallar la'asar ta farka, jikin babu ciwo sai dai abin da ba a rasa ba. Ta ƙara watsa ruwa ta fito, ta yi salloli, yunwa ta dame ta. Kamar marar gaskiya take son ɗa babu kowa, ta wuce ɗakin ta don ta shirya. Sai faɗuwa gaban ta ke kamar wacce ba ta da gaskiya, ta sako cikin dogon riga na lace ɗinkin bubu. Ta rufo kanta da gyale, ta buɗe firij ta kwaso chocolate. Tana saukowa ko Khalid ya fara ɗaga hannu ya hango ta. Ta yi murmushi ta isa tare da ɗaukarsa. Anti Khadija ta fara murmushi tana cewa, kin ga yaron nan har ya fahimci Kinanatu, da ya ganta ya ga kayan daɗi. Suka gaisa, yar gata ta fito, la anti in sako da yanzu zan hauki ban hand dryer ta wata tsaya. Cikin sakin fuska ta ce, to ki je ki ɗauko mana, tana nan cikin durowar madubi. Ta zaro ido, a idan kin koma ki a ɗauko min. Ta ɗan shamur, ke ki je ki ɗauko, menene a ciki? Anti Khadija ta yi murmushi, kin san ogan naki fa, kowa tsoron sa yake, kuma yayi kashedin kada wanda ya ƙara hawa sama. Ba komai, ta je anti, idan yi magana zan ce ni na ce. Yar gata ta kwasa da gudu tana, Allah ya bar mana ke anti Fara. Tana ɗauke da Khalid ta yi sauran Hajiya, sai sannu sannan kai take. Tana shiga Hajiyar ta washe fuska. Yanzu nake ce a kira min Mamu da ya je ya taro ki, ki ci abinci, ga zazzaɓi ga yunwa, ai abin zai miki biyu. Ta yi murmushi kai ƙasa, wato ciyaye ba ta da lafiya. Ta durƙusa suka gaisa. Ta amsa mata cike da fara'a. Ina kika haɗu da wannan makalutan? Ta yi murmushi, Khalid, yanzu da na sako ai suna babban falo suna kallo. Ajiye shi ki zuba abinci ga can. Tana cikin ci ya shigo. Ranki ya daɗe, kin tashi? Kai ƙasa ta ce, eh, ina wuni. Cikin ƙarfin hali Hajiya ta ɗago kai, sai fara'a yake, ya zauna tare da lanƙwashe ƙafa. Cikin hikima Hajiya ta tashi ta koma ciki. Tana shiga ya janyo plate ɗin gaban shi. Zo na baki, ya nemi kamo ta. Ta matsa tare da turo baki, ban so. Ya ƙyalƙyale da dariya. Yanzu ba huce ba? Ai na ba da haƙuri ko? Ya tura mata abincin. Gani ni in zo ki bani in ci. Ta yi banza da shi tana turo baki. Yau ba na tafka laifi. Amma bari Hajiya ta fito in gaya mata, sai ta taya ni bayar da haƙuri. Dan girman Allah kada ka gaya mata, ya shamur. Dole in sanar da ita tunda kin ga wannan fushin hakan zaki ta yi, ni kuma ta same ni na shiga tara. Shikenan na haƙura, ni dai ka yi shiru. Hajiya ta shigo tana waya. Kinanatu ta yi sauri ta kalle shi tana gifta mishi ido wai kada ya faɗa. Shi ko ya kama dariya. Tana gama wayar ta kalle shi. Kana na ka hana ta cin abinci ko? Umma, ni fa cewa nai cewa yi zai na ce ya jira na gama in zuba mishi, wai wannan zai ci. Da sauran katse shi tana yin ina. Ba ga abincin nan ba? Ka zuba mana. Kai me yasa ne duk wani salo da zaka takura wa mutum ka iya? Umma fushi tai sai ta zaro mishi idanu. Ya kyalkyale da dariya har yana buga kafa. Hajiyar ta yi kamar bata lura ba ta shamur, ya tashi ka fita ka bani wuri. Zai ƙara magana ta nuna mishi ƙofa. Ya wuce yana dariya. Nan ta zauna har shayi suna labari da Hajiya har ta saki, saboda yadda Hajiya ke ɗaukar ta kamar wata autarta, har manta take tana ta shagwabarta. Ta kasa tashi ta ce za ta tafi saboda nauyi, sai da Hajiya ta ce, ni fa barci ya zo, kwanciya zan yi. Ke ma gara ki je tun da kin ƙara shan maganin ki kwanta. Jikinta duk ya sanyi ta ce to, ta miƙe. Yana tsaye yana jiranta. Wai aka kika daɗe haka ne? Aiki ne wa Umma. Ya riƙo hannunta, zo ki gani. Suka wuce, sai kawai ta ga jakunkunan set biyu guda 12 a tsakar ɗakinsa. Ya janyo ta, ga lefen da na miki. Na ga waɗancan duk ƙoƙarin Hajiyan ne. Shi ne kash, me yasa za ka kashe kuɗi haka saboda Allah? Wai ka san irin kayan da ke cikin lefen can ne? Duk da na kyautar wasu? Na sani Kinanatu. Wallahi na sani, amma wannan nawa ne. Na rasa me zan miki na nuna jin daɗi da godiya. Kuma insha Allah zan siya miki mota ne alƙawari. Inna lillahi. Wallahi ba komai, ni ba sai ka bani wani abu ba. Idan muka zauna lafiya ma ya wadatar. Don na sani ki karɓa zan ji daɗi sosai. Ta yi murmushi, to na gode, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara arziki ya sa ka gama da iyaye lafiya. Amin ya rabi my wife. Ya rungumata. Sai buɗe baki take ta yi tana salati, kayan ba su kai na Hajiya yawa ba, amma tsadar su ya ɓaci. Ga dan ƙaririyar sarkar gwal wacce ta ninka ta Hajiya kusan sau uku. Sai kawai ta fashe da kuka. Kai rayuwa, lallai barin ta kawai alkhairi ne. Dama baba ya mata addu'a ya ta lallashi lokacin. Da ta godiya suka kwanta, duk tana fargaba. Ya ce ba abin da zan miki sai kuma an kwana biyu. Mai barci ya rufo su da bargo. Tun da safiya aka kira shi ga emergency operation, kuma dole sai shi. Tana barci ya bar mata note. Lokacin da ta tashi ta ɗauko samosa fresh ta soya ta ci ta zuba ma Hajiya kwano. Sai ta ƙara fiddo lefen da ya kawo mata jiya.
Ta zaɓo lesussuka uku manya, atamfa guda huɗu, turaruka masu yawa da kayayyaki dai ta saka cikin manyan ledoji ta sako. Ba kowa, Hajara na kishingiɗe tana ganin Kinanatun ta zumbur. Sai ina haka na ganki da kaya? Ta yi murmushi ta fara miƙa mata samosa. Kai kai kai, ina kika samu mutumina? Ta yar dariya. Jiya da ya fita ya siyo aka sanya firish ne na soya da safen nan. Ta kai ɗaya baki, Allah ya miki albarka Kinanatu, Allah ya zauna da ku lafiya. Amin ya rabi. Kuma gashi, ta miƙa mata ledojin. Ta kalle ta, menene? Ta sun da kai. Jiya ne ya kawo min kaya wai in haɗa, shi ma laifansa ne, ni kuma na ɗebo miki. Na me da su ni Rabi'a? Masu ki mayar da su. Ta tura baki, don Allah ki karɓa. Ke ba na son hauka. Ya sai siyo miki kayan kwaso ki ce kin kawo. Kin sanar da shi ne? Zan gaya mishi ai, amma Kinanatu ba zan karɓa kayan nan ba. Sai kawai ta fara hawaye tana, don Allah Hajiya ki amsa, idan kika maido ba zan ji daɗi ba. Hajiya ta rasa me ma za ta ce, sai kawai ita ma ta kama ƙwalla ta kamo Kinanatu ta rungume tana shi mata albarka. Daɗi ya cika Kinanatu, amma ko kaɗan bata kamo Hajiya jin daɗi ba, ji take kamar ta haɗiye ta. Kinanatu ta tashi ta ce, zan je sama yau na kwatanta dafa abinci. A'a, ya ce kalaci kawai za ku ringa yi, kada ki ja ma 'yan aiki yau su wuni karkace. Ta yi murmushi, idan ya zo zan ce ni na nace Umma. Ta yi murmushi, to ki yi kaɗan saboda cikin ku. A'a, sina su dai naki na wurina. Duk suka yi dariya. Ta ce to shi kenan, Allah ya miki albarka. Yar gata na kwance bisa kujera ta ce, Fatima zo mu je sama ki taya na aiki. Da sauri ta kalli Anti Khadija. Ta yi murmushi, ki taso don Allah. Ta fara zara ido, Anti Khadija ta ce ki tashi tun da ita ta ce. Ta fiddo kaji manya uku, ta ɗebo kayan miya suka gyara, ta ɗebo shinkafa ta kunna blender ta barza. Yar gata na ta mamaki me za ta yi haka. Ta yi amfani da kaza ɗaya ta cire tsokar duka ta yi mincin. Ƙashin da sauran kaji biyun ta soya su, bayan ta tanana da kayan ƙamshi da magi ta haɗa miya, sannan ta dafa dambun shinkafa ya ji kayan lambu. Naman kuma ta haɗa shi da kayan ƙamshi da magi da komai, ta dunƙula kamar ƙwallo ƙanana ta ƙulle. Ta dafa a leda, sannan ta cire ta kaɗa ƙwai ta ringa tsomawa tana soya meatballs. Yar gata ta gigice ganin wannan shagali. Ta ɗebo abarba, apple, kankana da lemo ta matse, sai ga mixed fruit ya tashi, suga kaɗan ta saka shi ma don ta san duk da son zaƙi. Sannan ta ɗebo samosa suka soya. Suna cikin jera kayan a tebur ya shigo, da gidan ya gauraye da kamshi. Tana kicin, yar gata ce gaban tebur ɗin. Yana ganin ta ya shamur tare da daka mata tsawa. Uban me kike a nan ne? Jikinta ya tsinke da kyarma ta kasa magana. Za ki buɗe baki ki ta fito riƙe da tire. Ni na kirawo ta. Ta faɗa daga bayansa. Ya juyo da sauri. Ta yi miki me? Za ta yi magana ya juya. Sauka ko na karya ki. Da gudu ta sauka. Na kwata aje tiren, sai kawai ita ma ta yi hanyar ƙasa. Ya ce tare da baƙi nake, ina za ki je? Ko kallonsa ba ta yi ba ta yi ƙasa. Ya biyo ta da gudu ya kamo ta yana faɗi, ina magana fa. Ta kalle shi. Ka kore ta. Ni na kirawo ta. Sai da ta ce ba za ta zo ba na tilasta ta. Ka ga dole na je na bata haƙuri saboda ni na jawo mata. Ta fusge ta wuce. Ba ta ƙara dawowa saman ba. Baƙin suka zo ya sako yana ta muzurai, ina Kinanatu? Tana wurin Hajiya. Ya wuce fo yana ganin shi ta shamur. Ke nake jira fa ki ba mu abinci. Ta taso ta wuce shi ya biyo ta, me ya faru ne kike ta ɓata rai? Ko kallon sa bata yi ba. Ta gaida su ta wuce kicin ya biyo ta. Sai ki saki fuska ba kike neman kunyata ni? Ashe kana tsoron kunya? Ni ka disga ni gaban yarinya? Ya kalle ta kawai ya fice. Tana shirin fita da filet sai gashi ya shigo shi da yar gata. Gata na maido ta. What next? Ki mata abin da take so. Ya juya ya koma falo. Yar gata ta zaro ido, anti kada fa abin ya koma rigima. Ba komai, ki bar shi zan koma. Ya shi Fatima, kai musu waɗannan filet ɗin ki dawo. Sai ta arkin Fatima sai gashi ya dawo. Wai ke ba za ki fito ba kike turo yarinya? Ta yi mishi shiru. Ya kalli Fatima, ki bar shi za ta ƙarasa kawowa don ba mu san yadda yanayin abincin yake ba. Ki zo ki sabin ya wuce. Ta kalli Fatima ta yi murmushi, wannan yayin naku rigimamme ne. Ita ma ta yi dariya, ya jawo shi fa yadda kika ɓata rai shi ne. Eh mana na sani, ta wuce tana dariya. Ya bi ta da ido ta zuzzuba musu. Dr. Haruna ya bugo shi. Malam ƙyale ta haka, kallon na menene ne? Ya yi murmushi kawai. Tana gamawa ta juya ta haɗa na Hajiya ta ce Fatima ta yi gaba da shi. Ita kuma ta haɗa musu nasu za ta fita ya shigo. Ke kin ci abincin? Ko na zo mu ci a nan? Ta sha mata ta ce a'a, gashi can an sauka ƙasa da shi, za mu ci da su Fatima. Ni fa ba ga su dakta ba kawai gabar su? Ya riƙo ta, wai fushin na menene? Ai na maido miki Fatimar fa. Haba da kutu, abin da kake yi ma 'yan gidan nan ba na jin daɗi wallahi. Da ƙyar yarinyar ta amince ta zo don mu yi aiki saboda yau ina sha'awar ka ci girki na, amma shikenan, sorry, ba zan ƙara ba. Ta kalle shi, ka tabbatar? Yes, ya ce yana riƙe kunnuwa. Da ya murmushi, shikenan mun shirya. Ya ƙyale ƙyale da dariya, kai akwai rigima, ya wuce.
Ta fito ta sauka ƙasa, suka baje falo suna ci. Ya sako, "Fatima, ina Kinanatu?" Yanda ya maganar fuska washe ya ba kowa mamaki. Ta tashi, "Bari na kira ta." Ta yi wurin Hajiya da gudu. Ta hau saman tana dariya shegantakar da Fatima ke mata. Dr. Suleiman ya kalle ta, "Madam, ya muka yi kira mu roƙi alfarma kawo matan mu kwas." "Kai don Allah, hada zolaya," ta faɗa tana dariya. "Wallahi ni dai da gaske nake," in ji Dr. Kankara. "Ni ma Allah kuwa," Dr. Suleiman ya ce. Suka miƙe, "Allah ya saka da alkhairi. Na tafi da wannan, zan dawo da kwano." Ya nuna bowl ɗin meatballs. "Bari na kawo takeaway, ina da shi." Ta wuce da sauri. Suka kalli MD, "Ranka ya daɗe, gaskiya kai sa'a ba farowa." Duk suka yi dariya. Ta fito da ledoji uku, kowanne cike da shi, ta ce, "Gashi, kowa sai ya wuce da shi." Sai kawai ta yana faɗin, "Kin ci su gora, dama mugunta ya soyi da wancan ɗin." Suka ajiye mata maƙudan kuɗaɗe, kowa bisa filet ɗin da ya ci, waya sai humra. Ta rusuna tana godiya suka wuce. Ta kwala Fatima kira. Suka yi ta tsalle abin mamaki, duk gidan sai da Kinanatu ta ba kowa wani abin wai su sanya albarka. Cikin wata 2 gidan ya yi daɗi, MD ya fara rage zuciya, ko zai wani abin sai ba ta kusa gudun fushi. Hakan ya sa ta shiga ran kowa. Yan kwanakin duk yanayin ta canza, ciki ba ƙwari, yawan kasala, ga bakinta ya yi salaf babu taste. Da safe yana ta shiri zai tafi asibiti, ta kuma ta shirya zai ya je ta makaranta. Yana cikin fesa turare ta ji wani uban amai ya zo mata. Da gudu ta fada toilet. Da zaro ido cikin firgici ganin cikin 'yan mintoci ta galabaita. Ya dinga kwara mata ruwa a kai, ya kama ta, "Ke lafiya?" Ta tafi lu. "Ke!" Ya daga mata tsawa. Ya sungu mota ya yi waje yana gwara kira, "Umma, umma!" Kowa ya fito a firgice. Hajiya na ganin sa da ita ta rikice, "Lafiya, me ya faru?" "Wallahi daga amai ta zube, subhanallah." Ta ɗauko hijab rikice ta saka saboda ruɗewa. Anta Khadija ma ta biyo ta. Shi ya ja motar. Suna isa asibiti bai jira ba, ya ɗauke ta ya ofis da gudu ya fara bincike. Ya samu ta farfaɗo, ya ɗebi jini. Ya mata wajen test don gara ya ga komai da komai. Hajiya na zaune bisa kujera, ganin su Dr. Suleiman ya sa ta fito ita da Anti Khadija nan waje. Barci ya ɗauke ta mai nauyi. Suka kalle shi ganin yana juya test ɗin. "Yaya?" Yi murmushi. "She's pregnant." "Alhamdulillah," duk suka faɗa. Dr. Suleiman ya rungume shi, kowa ya fara miƙo hannu ana musabaha. Suka fito fuska washe, su Hajiya suka koma ciki. "Kai waya, har yanzu baka ce min komai ba." Yi murmushi, "Ta samu barci ne. Ai na sani me ya same ta." Ya kalli Anti Khadija. "Miji ko kishiya ke wahalar da yarki?" Bakin Hajiya ya kasa rufewa don murna. Makarantar da Kinanatu bata je ba kenan. Yan asibitin suka taru, ta zama abin kallo da mamaki ganin yadda Dr. MD ke tarairayarta. Malam Sani ya kalli Malam Sha'ibu ya ce, "Kaga magana ta ko? Ai fitinan nan dama soyayya ce. Matsala sai ta haɗu da rigimammu biyu." Suka ƙyale ƙyale da dariya. Anta Asiya kamar za ta haɗiye Kinanatu da murna. Tunda ya mata wata allura ko ciwon kai bata ƙare ba. Abu fa ya zo ga maiya. Da shagwaba tare da kula ta koma sabuwa. Ta yi jazur, ta yi kyau, fatar jikinta duk ta zama kamar ta jarirai luwai-luwai. Da safe shi ke ajiye ta makaranta, idan sun tashi ya dawo ya ɗauke ta. Ta zama abin sha'awa ko ina cikin gawaye da ‘yan uwan miji da ‘yan uwanta. Cikinta ya shiga wata na 5, tun ranar Asabar ta mishi magana za ta je gida ta wuni saboda an kawo kayan sa ranar bikin Maimu, kuma har yanzu ba su yi wata magana da Inna ba. Ya ce ta bari Monday daga makaranta ta wuce, idan ya tashi aiki zai je ya ɗauke ta. Ranar Monday kuwa bata yi ƙasa a gwiwa ba ta ce mishi, "Yaya, zan je gida?" Ya ce, "Eh mana, ba mun aje magana ba madam." Har ga Allah ta yi tunanin yana nufin ta yi gaba, inda bai ambaci zai zo ya kai ta ba. Tana fitowa ta yi bakin titi ta tsaye da daidaita sai gida. Tana wuce yana zuwa Sarhama suka ce yanzu ta hawa daidaita. Ya kalle su, "A daidaita?" Eh, sai kawai ya wuce ya koma ofis ya gama kai ƙarshe. Maimuna gidan Anti Asiya ta shago ta leƙa Salami, tana ganin ta ta miƙe tana murna. "Ga Kinana, ga Kinana," suka yi ciki. Ta ɗan waiga, "Ina mai gidan, ba zai shigo ba?" Ta yi murmushi, "Yana gun aiki inna. Sai da marace zai biyo ya ɗauke ni. To amma na ji daɗi. Inna, kada ki kai ga zama, zubo min ɗan wake da miya." "Ahab, to bari ki ga," ki cike da sauri. "Allah sarki inna Salami. Insha Allah ba zan taɓa bari ki tsufa cikin wahalar nan ba, dole ki zauna ki huta." Ta je mata ɗan wake da ruwa. "Ina ta so na kira ki ki zo a raba kayan nan, kullum sai mai ta ce za ta je, ni ke hana ta." Ta turo baki, "Ai inna bana jin daɗi wallahi. Maimi ba ta yawan zuwa, hakan bai dace ba." "Ai za ta zo," ta faɗa tana dariya. "Wannan uwar jakan makaranta haka yanzu kuke fama da ita? Kayan ku ne inna," ta janyo. "Kin ga waɗannan duk na Maimuna ne, ga na baba ga naki. Kina ta abin nan yana yawa, kada fa mutanen nan su ce mana kai inna yi shiru. Wallahi kullum Hajiya tana min faɗa na ringa kulawa da ku. Na sani shi ma ba a kwana 2 bai zo gidan nan ba, kullum da abin da zai kawo wa da kutu mana. Bai gaya miki ba? Wallahi baya faɗa.
Wayyo, ai mutanen arziki ne. Sosai ko inna, Hajiya da Dukutu suna da kirki matuƙa. Ya ce za mu je ƙauye amma bai fidda rana ba. Kai kai da kyau, wallahi an yi tunani. Ina waya Usman ɗin Maimu, kina gani yana son ta sosai kuma ba shi da matsala ko? Gaskiya ba shi da matsala, kuma yaron yana da hankali. Malam ya bincike kuma Dukutu ma ya ba da shaidar shi. Dukutu? Warai kuwa. Wai baya faɗa miki ne? Wallahi inna baya gaya min. Duba can ɗakin ki gani. Shi ke kawo mana buhunhunan abinci. Yanzu wannan sana'ar komai bana siye. Kawai cinikin kashewa muke. Ikon Allah. Salama ta ji daɗin zuwan ta ko sun sha hira. Ta ga cikinta har ya fito. Har bayan magariba bai zo ba. Gashi ya ƙi ɗaukar waya. Ta ce inna bari in tafi kada ko aiki ya riƙe shi. Kin ga wayata har ta mutu ba caji. Mai matar da bakin titi ta yi shatara daidaita. Tana isa ta ga motar shi, mamaki ya kama ta. Sama sama suka gaisa da Hajiya saboda ta san cewar gida ta je yana ɗaki ta iske shi. Tana isa da sauri ya harɗe ƙafa yana kallon labarai. In ce ko lafiya na kira na ji shiru. Me zan miki to? Gabanta ya faɗi. Ta zauna, me ya faru? Ya sha ya ce ba komai. Kai haƙuri, ka gaya min, wataƙila ni ban ɗauke shi matsala ba. Dama ya zaki ɗauke shi matsala? Kin san zan kai ki gida ai, saboda ki nuna ma duniya bayan da matsaya idan ki shine kika tara daidaita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tsugunna, na rantse da Allah. Ji ne ka ce in tafi idan ka gama aiki zaka zo ka ɗauke ni. Na yi tunanin aiki za ka yi. Duk aikin da zan yi ya kai naki? Ka yi haƙuri, ashe fushi kai. Ya sa ka kasa ɗaukar wayata kuma ka baro ni gida? Dama ni na kai ki baki kika je ba? Idanunta suka kawo ruwa. Ka yi haƙuri to, na yi kuskure, insha Allah ba zai kuma faruwa ba, daman ba a taɓa ba. Ya kalle ta ya kawar da kai. Ta kalle shi ta ce, ka bar ni cikin tsohon dare ina can ina zulumi ko lafiya, amma kai kana nan hankalinka a kwance akan laifin da na san ban aikata ba kuma na yi da kyakkyawan manufa. Ya ƙara kallon ta jikinsa ya sanyi. Ta miƙe, amma ba komai. Allah ya baka haƙuri ya kuma huci zuciyarka. Ya kama hannunta da sauri ta fusge. Ya taso yana cewa ina zaki je? Ta goge hawaye, zan kwanta ne. Tun yanzu ba za ki watsa ruwa ba? Ta wuce ta ƙyale shi ya kama ta, zo ki ci. Tana fusgewa har suka zauna ya riƙe ta gama, oke za ki mayar da abin faɗa ko? Ni zan mai da shi faɗa ko kuwa ka mayar? Saboda Allah ka gaya min na jira za ka zo ka ɗauke ni. Na ji ni ma ne kuskure, shi ke na wuce. Wallahi ba na jin daɗin waɗannan halayen naka na saurin fushi. Ai na daina ko? Kai daina me? Yanzu menene ka yi? Ba zan ƙara ba, shi na yanzu dai kowa ya ga na canza. Wallahi baka canza ba. Mene kuma? Saboda Allah. Ta gyara zama. Wani abu da kake wa Umma da bana so shine duk lokacin da ta umarce ka da ka yi wani abu ko na ƴan uwa ko kuma can dai haka zaka nuna mata ɓacin rai fili. Inna lillahi, yaushe? Ta bashi misalai uku. Ta ci gaba da cewa idan bata ji daɗin ka ba nawa za ta ji dukutu? Ok, yau na yi laifi sweetheart ko? Ta shamur. Babu, saboda na gaji da yadda kake yi wa Umma har ga Allah, kuma duk wannan saurin fushin ne, komai sai ka hasala. Shikenan zan gyara kuma gobe zan bata haƙuri. Haka kike so sai me? Ta yi murmushi. Anti Khadija, ba na son kana yawan gwasale ta, ya kamata kana sakar musu fuska don Allah sweetheart. Shikenan zan kiyaye. Am I safe? Ta ce mhm. Tana murmushi. Ok, a nuna min. Ya kanne ido ɗaya. Aka yi juyin duniya yi ma Kinanatu scanning a ga me za a haifa, ya ce ba zai yi ba. Ko menene idan ya fito za a gani. Amma shi tuni ya fahimci wani abu. Masu sauraro, bara mu tsaya nan kafin mu ma mu fahimci menene abin da Kinanatun za ta haifa, ‘'yan biyu ne ko ‘yan ɗaiɗai, mace ko namiji. Za mu daidai mu ɗora daga inda muka tsaya. Bisalam, mun gode.